Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ma'aurata kashi na 5, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda murmushi ta ƙaƙaro. Ba komai Mahmud, in fito mu je ne? Eh, momi na waje, ta ce ba za ta shigo ba, kar a daɗe. Turolinta ta bashi, ya fita da ita, sannan ta ce ka ce ma mominka ta shigo ta ji. Idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata a daidai nan muka dakata, to yanzu sai mu ci gaba. Haka ya je ya faɗa ma Anti Farida Abida ta ce ta shigo. Anti Farida na faɗa ta shigo ɗakin. Abida, ki fito mu je kan rana ta yi. Me zan miki idan na shigo ciki ne? Birki ta ja ta tsaya ganin yadda idanun Abida suka yi kumburi. Fuskarta ta yi jawur kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwar mahaifiyarta. Subhanallah, ke lafiya? A razane ta yi tambayar. Rungume Anti Farida Abida ta yi, ta ƙara cewa da wani kuka mai tsuma zuciya. Duk da Anti Farida bata san dalilin kukan ba, tausayin ƙanwarta ya kama ta sosai, sai Abida ta ɗan tsagaita kukanta, sannan ta faɗa wa Anti Farida komai. Wallahi Anti Farida, ƙauna ta ce baya yi, ni na tsane shi, ba zan ci gaba da zama da shi ba. Jinjina kai kawai Anti Farida ke yi. Yanzu Abida, dama akwai abin da zaki iya ɓoye mini? Dama kina da sirrin kanki ne da har zaki zauna tsawon lokaci ba tare da kin sanar da ni hakan ba? Lalle Ibrahim bashi da mutunci. Shi ne har 'yan iskan danginsa ke miki gori baya iya musu magana? To wallahi bai isa ya kashe mana ke da baƙin cikinsa ba. Wannan magana ai ta wuce mu barta tsakaninmu, har manya sai sun ji ta. Yanzu ki yi haƙuri ki zauna, tunda ya hana. Kin san sha'anin tafiya, kar na je na jaki wani abu ya faru. Allah ya kiyaye. Amma ina zuwa zan juye wa Umma zancen nan. Su zo a raba auren nan, tunda baya son ki. Wannan ai iskanci ne. Haka ake ƙauna? Dan uwar shi yana da tabbacin yaran da ke gare shi za su amfane shi ne? Ko yana da tabbacin za ku kai shekara 3 da yake zancen? Numfashinku hannun shi yake ne da zai dinga wani tsari na banza da wofi? Jahili kawai da bai san abin da yake ba. Haka Anti Farida ta dinga ɗirkar faɗa kamar ta kama da wuta don masifa. Sai da ta gama ta lallashi Abida akan ta yi haƙuri, za a zo a ɗauke ta kafin bikin da ta je za ta sanar da iyayensu. Abida na ji tana gani Anti Farida ta tafi, sai kuka take rizga. Aibi kuwa har wajen 12 bai fita ba, yana ɗaki ya rasa me ke mishi daɗi. Yana zaune ɗakin shi, Nabila ta turo ƙofa. Baba, ka zo ka kai mu gidan Anti Bilki. Yau birthday ɗin Suhaima ɗiyar Bilki. Ce mata yayi, ina direba ne? Baya nan, shine mama ta ce in ce ka ajiye mu tunda baka fita ba. To gani nan zuwa. Tana tsalle ta fita daga ɗakin. Ta je ta tarar da mama kwance. Mama, za mu tafi, sai mun dawo. Amsa mata ta yi da to, ki gaida min Bilki. To mama, bari na yi bankwana da anti. Harara ta galla mata, ban san iya yin tsiya. Idan kin je ba za ki dawo ba ne? Za ki wani damu mutane da wani bankwana. Bata kula uwar ba, ta nufi ɗakin Abida tana tsalle. Tarar da ita ta yi zaune. Antina, za mu tafi birthday ɗin Suhaima. In kawo miki sweet? Kai kawai Abida ta ɗaga mata, har ta kai ƙofa ta juyo. Anti, ba za ki mana Allah ya kiyaye ba? Murmushi Abida ta ƙaƙaro. Allah ya kiyaye Habibtina, a dawo lafiya. Cike da jin daɗin addu'ar Abida ta fita, tana cewa amin antina, ta wani kaɗai. Ko da ta fito har Aibi da Taufik sun shiga mota, ɗakin Fatiya ta koma da gudu. Mama, sai mun dawo, zan kawo miki sweet ke ma. Cike da natsuwa Fatiya ta ce, zan ci ubanki idan baki ƙyale ni ba, idan kuna so kar ku dawo in kun je. Ban kwana kamar mai shirin barin duniya, haba, ban san fitina. Rai a ɓace Nabila ta tafi, ta shiga mota cike da jin zafin kalaman da uwarta ta mata. A mota take ce ma Aibi, wallahi baba, anti ta fi mama kirki, ita mama sai matsuwa, daga ina mata ban kwana har na ishe ta, ai ba zan kai mata sweet ɗina ba, anti kaɗai zan bawa. Juyawa Aibi yayi yana kallon Nabila da ke bayan mota. Ke dai ɗiyata son kai ne kawai, kin fi son anti. A haka Aibi ya kai ma babbar mota karo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da jama'a ke maimaitawa, ganin yadda ƙaramar motar ta shige cikin babba sosai duk ta ragwargwatse. Abida na ɗakinta ta jiyo ihun Fatiya, da hanzari ta fito. Yaya Hamza ta tarar cikin falon tsaye, da ka kalli fuskar shi ka san yana cikin tashin hankali. Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Yanzu yanzu suna ina, ina diyana? Shine abin da Abida ta ji Fatiya na faɗi a daidai lokacin da ta ƙaraso inda suke. Dukkansu suna asibiti yanzu. Nabila a take ta mutu.
Sai dai mu yi haƙuri. Taufik da Ibrahim kuwa rai a hannun Allah, sai dai mu yi addu'an Allah ya sa su tashi. Abin da Yaya Hamza ya bawa Fatiya amsa kenan. Wani ƙuru-ƙuru ta yi, "Wayyo Allah na!" Lu ta zube ƙasa a sume, hannunta kan mararta, jini na bin ƙafafuwarta. Bango Abida ta dafa, ta samu ta zauna saboda irin jiri da ke ɗibanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shi kaɗai ke fita bakinta. Wasu zafafan hawaye na bin kuncinta. Da sauri Yaya Hamza ya ɗauki ruwa ya watsa wa Fatiya, firgit ta buɗe idonta. "Wayyo Nabila ta, Yaya Hamza, ka kai ni in ga ɗiyana, Nabila bata mutu ba, ka kai ni in ganta, za ta tashi." Cikin murya mai ɗauke da sigar tausayi ya ce, "Ki yi haƙuri Fatiya, idan an mutu ba a dawowa, lalle mutuwa gaskiya ce. Nabila da ta tafi ba ta yi sauri ba, mu da muka rage ba mu yi jinkiri ba. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi, haƙuri za mu yi mu mata addu'a." Kuka take sosai daga nan zaune, yunƙurin tashi ta yi ta ji ta kasa saboda marar da ke wani irin murɗa mata. Ƙafafuwanta ta bi da kallo saboda sanyin da take ji na bin su, sai a lokacin ta ga jini da ke bin ƙafafuwanta. Wani ihu ta kuma yi, "Wayyo Allah na, zan mutu ni ma." Abida kuwa kallon Fatiya kawai take, don hankalinta gaba ɗaya ya bar jikinta. Da ka kalle ta, ka san ba ta hayyacinta, hawaye kawai ke ambaliya a fuskarta, sai bakinta da ke motsi alamar addu'a take. Yaya Hamza shi ya taimaka ma Fatiya ta shiga mota, don ba ta ko iya tashi. Abida kam kamar gunki ta bi su ta shiga mota, ba mm ba mm, ko takalmi babu ƙafarta. A mota Fatiya kuka kawai take musu tana kururuwa, ga zafin ciwon mara da take ji na ɗibarta. Suna kaiwa asibiti, likitoci suka ja Fatiya don taimaka mata, amma sai kubce-kubce take, ita a kaita ta ga ɗiyanta, Nabilar ta bata mutu ba, ta sani. Sai da aka mata allurar bacci, sannan kawai aka fara ƙoƙarin tsaida jinin da ke mata zuba don ceto abin da ke cikinta. Asibitin ta cika maƙil da dangin Ibrahim da kuma iyayen, kowa kuka yake, banda Yaya Hamza da Yaya Mahmud, amma su ma da ka kalli fuskar su ka san suna cikin tashin hankali. Suna zaune wani likita ya fito daga ɗakin da aka kai su Aibi, da hanzari Yaya Hamza ya nufi inda yake, yana tambayar shi jikin Ibrahim da Taufik. Cikin sanyin murya likitan ya ce, "Sai dai mu yi haƙuri, mun yi iya ƙoƙarinmu don ceto rayukansu. Ba mu isa mu hana abin da Allah ya rubuta ba, yaron ma Allah ya amshi abinsa, amma uban yana raye, shi ya samu raunika sosai a jikin shi, har yanzu bai farfaɗo ba, mun saka mishi oxygen, mun yi gwaje-gwaje don bincika lafiyarsa, zuwa gobe sakamakon komai zai fito." Gaba ɗaya kowa familin ya ji abin da doktan ke faɗa, hakan ya sa kukansu ya tsananta. Banda Abida da hawaye ne ke bin kuncinta har yanzu, komai ta kasa cewa, tunda abin ya faru ta dawo tamkar gunki. Suna zaune a haka kuma wata likita ta fito daga ɗakin da aka kai Fatiya. Rufe ta suka yi da tambayoyi ita ma, "Yaya jikin Fatiya?" "Tana nan lafiya lau, yanzu haka tana bacci sakamakon allurar da muka mata ta bacci, sai dai abin da ke cikinta ya lalace sakamakon firgicin da ta shiga." "Me yasa kuka faɗa mata abin da zai ɗaga mata hankali bayan kun san ba a buƙatar tashin hankalin mai ciki? Hakan na taɓa lafiyar abin da ke ciki. Yanzu muna so ku biya kuɗi za a mata wankin mahaifa a ƙarasa fito da abin da ke cikin dan bai fito ba duka." A ranar familin nan sun ga tashin hankali, kowa kuka yake, babu mai rarrashin wani. Bayan sallar la'asar aka yi ma Nabila da Taufik sutura, aka kai su makwancinsu na gaskiya. Duk mai rai sai ya ɗanɗana azaban mutuwa. Allah ka ji kan dukkan 'yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, ka sa mu cika da imani, amin. Sai da aka dawo daga bisne su Nabila kawai Abida ta iya buɗe baki ta ce, "Allah sarki Nabila." Cikin kuka ta yi maganar, daga haka bata kuma cewa uffan ba. Safiya ce kawai ke gefenta tana rarrashinta saboda yadda ta lura bata hayyacinta. Hajiyar su Ibrahim kuwa su Sajida ne kanta suna bata magana sai kuka take tana cewa, "Ba a zo tare ba, an koma tare da Nabila da shi Taufik ɗin da abin da ke cikin gaba ɗaya. Allah sarki rayuwa, Allah kaɗai zai maka wani abu ka haƙura. Shi kuma Ibrahim gashi can kwance, ko ma ya mutu wa ya sani, Allah ga mu gare ka." Abin da take faɗa tana maimaitawa kenan. Su Sajida sai tausarta suke suna ba ta haƙuri, amma ta ƙi yin shiru. Bayan sallar magariba, Fatiya ta tashi daga baccin da take, tana farkawa sunan Nabila bakinta. "Ku kai ni in ga ɗiyata, don Allah, ina Ibrahim? Hajiya, ki ce mani Nabila bata mutu ba, ƙarya suke, wallahi ba da gaske nake ba da nace kar su dawo. Wayyo Allah, Nabila ta, ki dawo." Kuka ya ci ƙarfinta, hakan ya sa maganarta ta sarƙe, kowa kau da kansa ya yi saboda tausayin Fatiya.
Yadda ta ɗaga hankalinta tun ma bata ji Taufik ya mutu ba shi ma, da kuma cikinta da ya zube. Mahaifinta ne ya matso kusan kanta yana bata magana. Haba Fatiya, me haka? Baki yarda da mutuwa ba ne? Ko baki imani da kaddara ba? Allah da ya baki yaran nan lokacin da baki da su, shi ya karɓi abinsa. Ki yi haƙuri, ki yi tawakkali, sai Allah ya baki wanda suka fi su. A cikin Suratul Baƙara Allah yana cewa idan an jarabce ku da wani abu na tsoro, da yunwa, da rashi na dukiya, da rayuka, da 'ya'yan itatuwa, abinci, ku yi bushara ga masu haƙuri, wanda idan wata musiba ta same su suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ayoyi suna nuni ga duk wanda Allah ya jarabta da wani abu ya yi haƙuri, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai mishi bushara. Ina so ki yi haƙuri Fatiya, ki zamo mai tawakkali, sai Allah ya miki bushara da abin da ba kya tunani. Lalle mutuwa tana da ciwo, bare irin wannan ta haɗari, ka rasa yara biyu gaba ɗaya. Katse shi ta yi ta hanyar cewa Taufik ma ya mutu baba? Eh Fatiya, Allah da ya baki su ya karɓi abinsa, ki yi haƙuri. Tun kan ya ƙarasa ta yi wani ihu, daga haka ta kuma sumewa. Da hanzari aka kirawo likita, ko da ya zo ya ce suma ne ta sake yi. Nan ya gargaɗe su kan kar su kuma faɗa mata abin da zai ɗaga mata hankali, tana buƙatar hutu. Ko da ta farfaɗo, kuka kawai take, tana faɗin maganganu kamar mahaukaciya. Babu wanda ya yi ƙoƙarin hana ta. Ƙyale ta suka yi ta yi mai isarta, saboda sun san dole ne ta koka. Idan ta yi ta gaji sai ta ja bakinta ta yi shiru. Sai an ɗau lokaci kuma sai ta fasa kuka kamar ana tsikararta. Duk wanda ke wajen sai da ya tausaya mata. Masu kuka na yi, wasu kuwa ido ya riga ya gaji da zub da hawaye, ya ƙyanƙyashe na zuci kawai suke. Abida kam ido ne kawai take bin mutane da shi. Da ka ganta ka ga zararriya, abubuwa da yawa ke dawo mata a zuciya, sai ta jiranta ya ƙara yin ɗaci. Mutuwar Nabila ta yi mugun girgiza ta. Kalamanta na ƙarshe kawai ke mata yawo a kai. Anti, ba za ki mana Allah ya kiyaye ba? Duk ta tuna sai hawaye masu zafi sun kuma gangaro mata. Can ɓangaren su Salis kuwa ji kake. Wallahi wallahi Nur ki kiyaye ni. Na faɗa miki ba ruwana da wannan iskancin. Me yasa ke wai ba kya jin magana? Na ce miki ba na son ganin 'yan iskan ƙawayen nan naki a gidana. Amma ba kya ji. Ke ko police station da aka kai ki bai ishe ki ishara ba? To bari ki ji, na sake ganin kafar wata shegiyar ƙawarki gidan nan, daga ke har ita sai na karya ku. Salis ne ke magana cikin zafin rai, yana nuna Nur da yatsa. Ita kam zaune take tana girgiza mai ƙafafu, irin na ta shirya duk abin da yake ji. Kai Salis, kai fa ba ubana ba ne, bare ka dinga tsare ni kana mini faɗa kamar ‘yarka. Na faɗa maka ka daina nuna ni da yatsa wallahi, kuma kar ka sake zage min ƙawaye. Ka ji abin da na faɗa maka. Haka kawai mutum sai takura. Da tsaki ta ƙarashe maganar ta harare shi. Baki ya sake yana kallonta saboda mamakin yadda fitsararta take ta'azzara. Yanzu iskancin nata har ya kai yana faɗa tana faɗa. Gida dai nawa ne ko? Kuma ina da iko na sa doka a ciki ko? To wallahi na sake ganin ƙawayen nan naki. Ni da ke ne. Musamman wannan sabuwar mai siffar aljanu, ni san bata kwanta min ba shegiya. Simi-simi da ita, kullum tana noƙe kai irin na munafukai. Da ganinta ba ɗiyar kirki ba ce. Kud, Salis, dama ban sani ba har ƙare ma ƙawaye na kallo kake, kana kallon fuskokinsu, in ban da baƙin sa ido ina ruwanka da su? To wallahi sai sun zo, kar su kwanta maka ɗin, ni ai sun kwanta min. Dafe kai yayi saboda rasa abin ce mata. Tunanin tsohuwar matar shi ya fara, duk abin da ya ce mata ya zauna, ko da kuwa ranta bai so ba, ba za ta taka dokar shi ba. Cikin takaici ya ce, ina da na sanya rabuwa da matata, mutumiyar kirki. Aurenki bai amfani ni da komai ba, sai tarin nadama Nur. San baki da mutunci, baki min halacci ba wallahi. Ina faɗa kina faɗa, ni da gidana ban isa in sa doka ki bita ba. Cikin sanyin murya ya ƙarashe maganar, irin abin ya ishe shi. Dogon tsaki ta sake ja, tare da cewa aikin banza, ai sai ka maido da matar taka. Daidai tana miƙewa ta yi maganar, cikin zafin nama ya fisgo ta ta faɗi, bel ɗin wandon shi ya cire, ya dinga zabga ta da shi. Ita kuma sai ihu take, tana bashi haƙuri. Wayar shi ce ta fara ƙara, hakan ya sa ya ƙyale ta. Da gudu ta tashi ta shige ɗaki, ta rufe tana ta auna mishi Allah ya isa. Yana jinta ya share ta, ya je ya ɗauki wayarsa. Sunan Yaya Mahmud yayan Aibi ya gani kan sikirin, ɗauka ya yi tare da gaida shi cikin girmamawa. Daga ɗayan ɓangaren Yaya Mahmud ya faɗa mishi halin da ake ciki. Muna ta kiranka tun lokacin da abin ya faru, wayarka a kashe. Cikin tashin hankali Salis ya ce, na yi tafiya ne, yanzu da magariba na dawo, gani nan zuwa asibitin. Yana faɗin haka ya kashe wayar, ya ɗauki kiɗin motar shi ya bar gidan cikin tashin hankali. Yana zuwa asibiti ya tarar da su zaune, kowa ya yi jugum.
Nan aka sake faɗa mishi duk abin da ya faru. Salis sai da ya yi kuka a take jikin shi ya mutu. Nan ya buƙaci ganin Aibi. Yaya Mahmud ya ce mishi, mu ma har yanzu ba mu samu damar ganin shi ba. Likitoci ba su ba mu damar ganin shi ba, amma sun ce yana raye shi. Wasu hawaye ne suka sake zubo ma Salis. Bai ce komai ba, shiru yayi, ran shi na ƙuna, yana ta addu'ar Allah ya tashi kafaɗan abokin shi. Gaba ɗayansu a asibitin suka kwana, Sajida da Bilki da Safiya kawai Hajiya ta sa aka maida gida. Su ma tun da safe suka yi sammako da abincin kari. Salis ma bai koma gida ba, a asibitin ya kwana. Wasu daga cikinsu sun ɗan karya, Fatiya ma sun tirsasa ta ta sha ti, amma Abida ba abin da ta saka bakinta, babu wanda ya bata ma ya ce ta ci. Wajen 11 suna zaune ɗakin da Fatiya take, likita ya leƙo. Ibrahim ya farka, amma mutum ɗaya zai iya shiga ya gan shi. Tun kafin ya ƙarasa Hajiya ta miƙe, amma Abida ya ce yana son gani, idan tana kusa ta taso. Canja fuska Hajiya ta yi, tare da komawa ta zauna, tana hararar Abida. Abida kan bata motsa daga inda take ba, jikinta duk ya ƙara yin sanyi. Shi kenan, mayyar nan ta mallake min ɗa, ita na haifa mashi. In banda haka a ce yana farkawa ita ya nema, ko ni da na haife shi bai nema ba? Bakar juya kawai. Ni gudu ma nake a ce da hannunta cikin al'amarin nan. Dama can tana baƙin ciki, ita ba haihuwa take ba. Yanzu ai sai ki zuba ruwa ƙasa ki sha, munafika kawai. Sai na ɗauki mataki kanki da wasu idonki kamar ƙwai, kina kallo na ƙuru-ƙuru. Hajji yana rufe baki aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Da sauri Abida ta miƙe ta nufi wajensu. Umma na! Sai a lokacin wani matsanancin kuka ya zo mata. Rungume ta Umma ta yi, tana ƙarewa mutanen ciki kallo ɗaya bayan ɗaya. Kan Hajiya idonta ya tsaya. Janye Abida ta yi daga jikinta ta tura ta wajen Anti Farida da ke gefenta. A hankali take takawa har ta kai gaban Hajiya. Ni ban haifi mayya ba, kuma ban haifi munafika ba, sannan kuma ‘'yata ba juya ba ce, kar wanda ya kuma kiranta da juya. Rashin haihuwa kuma ki tambayi ɗanki, zai faɗa miki idan ita juya ce. Sannan da kuke ganin ta nan cikin ku kuna hantarar ta kamar marar asali, tana da gata, muna ƙaunar ta, ba mu taɓa sanin rayuwar da take yi kenan ba. Da tun na zo na ɗauki ‘yata, yanzu kuma da na sani gashi na zo. Daga rana irin ta yau Abida ta gama auren Ibrahim, ko shi ne autan maza ta yafe shi, da kike cewa ta mallake shi, yana farkawa ita ya fara nema. Ki saka wa zuciyarki salama, in dai Abida ce yanzu za ta tafi ta barki da ɗanki. Idan ya tashi muna jiran takardarta ya tura mana. Tana gama faɗin haka ta juyo, ta ja hannun Abida suka baro ɗakin. Kuka Abida ke yi sosai, haka suka shigo mota tana ji tana gani aka kama hanyar barin garin Maraɗi. Hakan ya tabbatar mata da Kano za su koma. Bayan kuka babu abin da take, Anti Farida ke rarrashinta, tana cewa, ki yi haƙuri mana, tun da kin rabu da wahala, jiya muna zuwa na faɗa ma Umma komai, da tun jiya za mu zo, Abba ne ya ce mu bari zuwa yau mu yi asubanci. Mun je gidanki mai gadi ya sanar da mu halin da ake ciki. Muna zuwa asibiti, Umma ta ji kalaman da matsiyaciyar uwar Ibrahim ke yi. Wannan wace irin fitina ce? Har abin nan da ya faru ba za su bar ki lafiya ba? Cikin kausasshiyar murya Umma ta ce, na zo ne don in sasanta ku a nemo mafita kan al'amarin, amma tun da abin ba mutunci har auren sai an raba. Wani kuka Abida ta kuma saki mai matuƙar tsuma zuciya daban tausayi. Ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta. A zuciyarta sunan Allah kawai take kira. Har suka kai Jibiya, Abida kuka take, Umma ce ta juyo ta kalle ta. Wai Abida, ko baki so muka taho da ke bane, a ajiye ki tun ba mu yi nisa ba. Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Cikin ɓacin rai Umma ta ce, to ki kama mana bakinki, kar ki saka mana ciwon kai kuma ki saka ma kanki. Kawai haka ki damu kanki kan wanda ba ko ƙaunarki yake ba. Shiru Abida ta yi, bata sake cewa uffan ba, sai dai na zuci take. Wajen 2:30 na rana suka shiga garin Kano. Direban bai tsaya ko ina ba sai ma kekin gidan su Abida da ke unguwar Nasarawa. Cikin sanyin jiki Abida ta shiga gidan kamar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Bayan Umma ta fito daga wanka ta leƙo falo, Abida ta gani zaune yadda ta barta. Wai Abida, ba za ki tashi ki yi wanka ki yi sallah mu ci abinci ba? Kika zauna nan kika tsiri tunani? Firgigit Abida ta miƙe dan bata ga tahowar Umma ba, maganar ta kawai ta ji. Dan sosa ƙeya ta yi, to Umma, yanzu zan yi. Bata jira amsar Umma ba ta haura sama, ƙofar ɗakinta ta tura a hankali, sai da ta gama ƙare ma ɗakin kallo, yana nan yadda ta bar shi, amma a tsaftace. Bayi ta shiga ta yi wanka, sannan ta gabatar da sallar azahar. Ko da ta fito, Umma da Anti Farida suna zaune dining har sun fara cin abinci. Ita ma kujera ta ja ta zauna gefen Anti Farida ta fara cakalar abincin. Hakan ma ta yi ne don kar Umma ta mata magana.
Duk da hakan kuwa sai da Umma ta fahimci wasa kawai Abida ke yi da abincin. Sai dai ta ƙyale ta, bata ce mata komai ba. Ni zan shiga daga ciki na ɗan kwanta kafin la'asar dan a gajiye nake. Umma ce ta ce haka bayan ta miƙe tsaye. Anti Farida ta ansa mata da to Umma, mu ma za mu ɗan huta ai kafin an jima mu leƙa can gidan, yau ake kamu. To Farida, ni ma ai shi yasa zan kwanta in huta kafin lokacin kamun. Oke Umma, a tashi lafiya. Daga haka Umma ta nufi ɗakinta ta bar su nan. Abida ta dubi Anti Farida, ni dai anti ba za ni ba, ina da gajiya. Gobe zan je wani fatin. Share ta ta yi kamar bata ji ta ba. Sai da ta sha ruwa ta ajiye kof ɗin tana shirin miƙewa ta ce, sai dai abin da ta ce za mu saurare shi ne a cikin kashi na gaba. Don haka masu sauraro nake ce da ku mu tara a kashi na gaba. Kuma huta lafiya.